An ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya. Bi iznillahi ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawa magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To, insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya. Eh, ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Eh, jirgi nawa ya taho a bidan?
Ba mu san iyaka
ba. To, kun san iyaka? To, insha Allah kun dai ga gwamnati ta kasa an ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To, insha Allah, masha Allah, za salamu.
Sare a wayi gari a ce an janye jami'an tsaro da awa ɗaya aka zo aka ɗebe wannan yara, kai ka san akwai lauje cikin naɗi.
Mu dai gwamnati jihar Kebbi, mu dai mun ba da ko kobo ba. Saboda haka kuma su waɗannan jami'an sun tabbata mana cewa su ma ba da kuɗi suka je karɓi waɗannan yaran.
Baya ga nasarar da jami'an sojojin Najeriya suka yi na karɓo ɗaliban makarantar jihar Kebbi da aka yi garkuwa da su, wanda wani bidiyo ya bayyana, bindigan da suka yi garkuwa da waɗannan ɗalibai suna bayyana cewa ba tare da wani gumurzu ba suka ba da waɗannan ɗalibai ba, kawai sun ba da su ne ta hanyar sulhu. Duk da yunƙurin da jami'an tsaron suka yi na karɓo su ta hanyar ƙarfi, amma hakan ba ta yiwu ba. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda gwamnan jihar Kebbi ke bayani filla-filla kamar yadda aka kuɓutar da wannan ɗalibai da ma saƙon jinjina daga bakin Abdulmajid Mustapha Ɗan Bilki Kwamanda.
Yaran mu, ɗiyan mu 'yan makaranta waɗanda aka yi abducting a makarantarsu da ke Maga. Shugaban ƙasa ya ba jami'an tsaro umarni, ba saboda komi ba, saboda su tabbatar da cewa an je an gano inda waɗannan yara suke kuma an amso su. Kuma muna tabbata ma uwayen yara da al'ummar jihar Kebbi cewa waɗannan yaran an same su kuma lafiya lau aka same su. Yaran suna hanya zuwa nan Kebbi. Kuma muna ƙara gode ma shugaban ƙasa, Sanata Bola Ahmed Tinubu, President of the Federal Republic of Nigeria, da kuma jami'an tsaro, musamman DSS, Police, Army, Civil Defense da dai sauran duka jami'an tsaro waɗanda suka kama suka amshi umarnin shugaban ƙasa na tabbatar da cewa waɗannan yaran an amso su. Kuma information da aka gare mu, yaran nan suna cikin ƙoshin lafiya kuma suna bisa ga hanyar zuwa. Mun ga aika a ɗauko uwayensu saboda gobe in Allah ya gwada muna suka iso nan birnin Kebbi, za a yi muna formal handing over. Mu kuma za mu gabatar da waɗannan yara ga uwayensu a maishe su gida su koma cikin iyalinsu. Wannan shine makasudin wannan. Kuma mun bincika na ko da an biya kuɗin fansa ne. To, information da aka bamu cewa ba a biya kuɗin fansa ba aka kama su. Mu dai gwamnati jihar Kebbi, mu dai mun ba da ko kobo ba. Saboda haka kuma su waɗannan jami'an sun tabbata mana cewa su ma ba da kuɗi suka je karɓi waɗannan yaran ba. Saboda haka muna yi musu godiya da irin ƙoƙari da ƙwazon da an ka nuna na bi hanyar da ta dace bisa ga umarnin da shugaban ƙasa ya ba su a samo yaran nan kuma a samo su cikin ƙoshin lafiya. Kuma an gaya mana cewa yara suna cikin ƙoshin lafiya. To shine wannan makasudi muka ga ya kamata mu faɗa ma al'ummar jihar Kebbi da kuma Najeriya gaba ɗaya domin kowa shi san ga halin da ake ciki. Yau rana ce ta farin ciki gare mu, da mu da uwayen yara da kuma al'ummar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Babu wani abu da yake tabbatacce banda ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Dukkan abin da izo, ko na daɗi ko na rashin daɗi, to ina da farko yana da ƙarshe.
Muna gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya 'yantar da waɗannan yara da aka sace na jihar Kebbi. Muna farin ciki, muna sake godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala domin wannan gudunmawa ce daga gare shi. Alhamdulillah. Muna miƙa farin ciki da kuma ƙara farin ciki ga mai girma gwamna Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Allah ya ƙara sa albarka a rayuwarsa, Allah ya dibanci al'amuransa, Allah ya riƙo da hannayensa. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala baya sabon aiki. Gwamnan nan tunda abin ya faru baya zama, ko abinci ya kasa ci saboda tunanin 'ya'yan talakawa, domin talakawa suka zaɓe shi, ya kamata kuma ya darajta 'ya'yansu. Kuma abin yana ɓata masa rai a wayi gari a ce an janye jami'an tsaro da awa ɗaya aka zo aka ɗebe wannan yara. Kai ka san akwai lauje cikin naɗi. To amma muna ankarar da gwamnatin tarayya ta kamata ta yi tankaɗe da rairaya a cikin jami'an gwamnati. Saboda menene? Lokacin siyasa ne, gwamnatin jiha tana tuƙa ana warware mata, gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Tinubu tana tuƙa ana warware mata. Kuma ba yanda ku 'yan adawa za ku iya. Ba da murna an kama 'ya'yan mutane ko kuma kuna farin ciki don watan ku zo ku ce wai za ku samu nasara a zaɓe, jambal kalam. Duk ƙaryar wani ɗan adawa a jihar Kebbi, kowane ne shi, ƙaryarka ta sha ƙarya, da yadda Allah Subhanahu wata'ala ba za ka samu nasara ba. Kuma farin cikin da kuka yi na kama yara, to yanzu ya zama muku baƙin ciki. Allah ya fanshi waɗannan yara, kuma Ƙauran Gwandu ya tsaya kai da fata, baya babu dare babu rana, tunaninsa ya za a kuɓutar da waɗannan yara. To Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su. Allah mun gode maka da ni'imomin da kai wa mutanen Kebbi. Muna miƙa farin cikin mu Arewa Media Group ga talakawan jihar Kebbi da kuma iyayen waɗannan yara da kuma gwamna na jihar Kebbi da kuma kwamishinoni da dukkan wasu advisor advisor da sauransu, da malaman Kebbi da sarakunan Kebbi da masu kuɗin Kebbi. Muna miƙa farin cikinmu yau, wannan farin ciki da Allah Ubangiji ya nuna mana, to Allah ya haskaka mana, Allah ya wanke mana dukkan damuwa da take cikin zuciyarmu. Ku kuma 'yan adawa da kuke munna karenku ya kama zomo, to karenku bai kama zomo ba, karenku bushiya i kama. Kuma daga ƙarshe ba za ku yi tasiri a jihar Kebbi ba. Duk abin da za ku yi na neman cewa sharri ya samu jihar ku ta Kebbi, kuna munna don wai ku samu watan wata hanya da za ku ci zaɓe, to Allah ya toshe ta. Allah Ubangiji zai mai muku da sharrin ku kanku. Kuma Ƙauran Gwandu yana nan tare da talakawan jihar Kebbi, yana nan tare da malamansu, yana nan tare da masu kuɗinsu, yana nan tare da sarakunansu, ballantana uwa uba talakawa. Ya taimaki jihar Kebbi, ya taimaki 'ya'yan talakawa, an sama musu aikin yi, asibitoci, ga hanyoyi, ga ruwan sha da sauransu. Wannan yake mutanen Kebbi suna ayyiriri nanaye da zuwan Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu 4 plus 4, da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Allah ya so ya yadda, za mu ci zaɓenmu kafin ƙarfe 2 na rana. In Allah ya so ya yadda, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu ya riga ya zama gwamna hawa na biyu, 4 plus 4, da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya riko da hannayenka, Allah ya ƙarfafe ka, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, ya ba mu zaman lafiya a jihar Kebbi. Kuma muna miƙa godiyarmu ga NSA Alhaji Nuhu Ribadu, domin ya samu yabo ƙwarai da gaske, domin yana nan aka tantauna tare da shi aka kuɓutar da waɗannan yara. To alhamdulillah, dama kullum muna gaya muku Nuhu Ribadu mai kishin arewacin Najeriya ne, sannan kuma ina da kishin hatta kishin abin nan da kishin watan arewa da ike da shi, da kishin Najeriya, da kishin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, da kishin jama'iyyar APC. Muna yabawa NSA Alhaji Nuhu Ribadu, Allah ya saka maka da alheri. Dama haka muka san mutumin da yake da kishi. Haka nan shi isa kullum muke faɗa mutane, Nuhu Ribadu Babu abin da yake gabansa banda Najeriya, babu abin da yake gabansa banda al'ummar Najeriya, babu abin da yake gabansa banda arewacin Najeriya, babu abin da yake gabansa illa watan al'ummar da suke gaba ɗaya na ƙasarmu Najeriya. Nuhu Ribadu, suna maka farin ciki, suna miƙa godiyarsu a gare ka. Mutanen Keffi, tun daga kan gwamna zuwa kan talaka, zuwa kan sarakuna, zuwa kan malamai, zuwa kan masu kuɗi, suna maka fatan alheri. Allah ya mai da ƙoƙo masakin. Shi yasa muka sa ka a gaba, domin mun san duk wanda isa ka a gaba, wallahi ba zai ji kunya ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, ba za mu ji kunya ba. Kuma in Allah da mu magoya bayan ka, da yadda Allah Subhanahu wata'ala, muna alfahari da kai. Najeriya tana alfahari da kai, arewacin Najeriya ina alfahari da kai, kuma muna alfahari da kai a matsayinka wannan ka fi ƙaunar gwamnatin Ahmad Bola Tinubu a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Babu shakka duk abin da muka faɗa a kanka NSA, magana ce ta halayenka na ƙwarai, halayenka na kishi, halayenka na baka damu da duniya ba, halayenka Najeriya ce a gabanka, arewacin Najeriya ne a gabanka, gwamnatin Bola Tinubu ce a gabanka, sannan APC ce a gabanka. Babu shakka mutane suna yaba maka, suna maka fatan alheri, kuma in Allah ya so ya yadda, dukkan waɗanda suke adawa da kai Allah zai maka maganinsu. Kuma da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala, gaba gaba dai NSA, mun yadda da kai, mun yadda da amanarka, mun yadda da mutuncinka, mun yadda da haƙurinka, mun yadda da juriyarka. Mu mutanen arewacin Najeriya muna tare da kai, kuma da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah zai huce maka gaba, Allah zai dibanci al'amuranka. Kuma muna fatan uwa inda waɗannan 'yan mata suka fito na Kebbi, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ka sake yin aiki akan 'yan mata waɗanda aka sace a Minna, su ma a sako su lafiya.